أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a karatun da muke yi na ranar Lahadi Lahadi na littafin Bulugul Maram, muna cikin Kitabul Jihad. A kafin tafiyan mu hutun azumi ko kuma tafiyan mu karatun azumi, tunda ba hutawa akai ba, karatun akai ko tafiyar mu karatun azumi, an tsaya a cikin Kitabul Jihad, kuma ana cikin hadisi mai namba ta 117, shine hadisin Ubada ibn Samiti ko Allah ya kare da gare shi. To bismillah.
وعن عوف بن مالك رضي الله عنه.
To Ubada ibn Samiti din daga kansa zamu tashi.
وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Ubada ibn Samiti, Allah ya kare da gare shi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qala, Sayyidina Ubada dan Samiti yace:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wato wannan hadisi kai tsaye marfu'i ne, hadisi ne da aka jingina shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Me Annabi ya ce?
لا تغلوا فإن الغلول نار وعار على أصحابه في الدنيا والآخرة.
Annabi sallama ya ce la tagullu, kada ku sake ku riƙa yin gululi. Me ake kira gululi? Asalin shi gululi shine wato khiyanatu ko alkhafa'u, ha'inci ko ɓoye abu shine gululi. Shi kuma ana sakin kalmar gululi a ma'ana abin da ya shafi kayan ganimar yaƙi. An je yaƙi, an dawo daga yaƙi, to kafin ta kai ga an raba ganima, sai mutum ya ɗauki wani abu da ya ga ya yi masa a ransa mai daɗi, wanda yake ganin yana da sha'awa, kafin a zo a yi rabon ganima sai ya ɗauki wannan abin sai ya ɓoye. Wannan shi ake cewa gululi. Gululi, ina fata an fahimta. To kuma Allah tabaraka ta'ala ai ya haramta me yin wannan ɗabi'a. Kada a yawai aikata. Allah subhanahu wata'ala ya haramta, yayi narko akan wanda ya aikata irin wannan ɗabi'a. To sai manzo sallama a cikin hadisin sai yake cewa kada ku sake ku yi gululi, ku ɓoye ganimar yaƙi kafin a raba wannan ganimar ga kowa, to kada ku taɓa. Fa innal gulula narun, shi gululi kai tsaye wuta ne. Gululi mutum ya ɗauki wannan abin yana ganin ai ba a zo an gama rabo ba, ya ɗauka ya ɓoye, wannan abun wuta ne. An fahimta? Wa arun, kuma kaico abun kunya ne, abin da zai ba shi takaici da kunyatarsa ne a wajen al'umma a ranar alkiyama. Annabi sai ce to wutar da kunyar ya tabbata la a sahabihi, ga waɗanda suke aikatawa. Ba wai gululin azaba ne ga kowa ba, sai wanda ya yi wannan ɗabi'ar shi ne abin ya tabbata a kansa fi duniya wal akhira, kuma tun daga nan duniya har a lahira. Haka ne, wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah, an je yaƙi, an gama yaƙi, ana ta ganin yadda yake ta faɗi tashi, yake ta faɗi tashi. Sahabbai suna cewa kai, wane waye kai shi bajinta a wannan yaƙin? Annabi ya ce ai dan wuta ne. Hankalin sahabbai ya tashi, ya ga a filin yaƙi ana daga, mutum yana kashe arna, amma ana magana ƙoƙarin sa annabi yana dan wuta ne. Basirin bisirril gaibi, ana so a ba su labarin gaibi ne, abin da zai faru a gare shi. Gari na ana gama yaƙi, kai wanda ya ce ana yi dan wuta, ya akai? Ana duba kayan yaƙi jikinsa, sai aka ga ya ɗauki wani ƙwandagen dinari ya nannaɗe ya ɓoye, da shi ya mutu. Wannan ɗabi'ar sai ta sabauta masa bai ci ribar zaman da ya yi tare da annabi ba, bai ci ribar fita wannan yaƙin ba, saboda wannan ha'incin da ya yi na ɗan lokaci guda. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u fa yazuqu alayhi amala bi amal ahlin nari. Shi yasa ka kiyaye Allah, ka gama aikin, ashe kai an rubuta maka shakawa a cikin aikin naka. Shi yasa sufaye, Allah ya saka musu da alkhairi, suke cewa wala tarayan fil ardi dunaka mu'minun wala kafirun hatta tugayyaba fil qabri, fa inna khitamal amri anka mugayyabun wa man yaku za sirrun yakhafu min al Bakari. Sufaye suke cewa ai wanda ya san Allah To ya fi kowa shakar Allah. Shi yasa suke cewa mutum ya kiyayi ganin ya fi wani daraja ko ya fi wani ɗaukaka a wannan zirin rayuwar ta duniya, ya kiyayi wannan, ya kiyayi ganin kansa cewa shi wani ne. Bari ya karka cika baki kana ganin babu kamar ka ko babu irin ku. A'a, wala tarayan fil ardi dunaka mu'minun, kar ka kuskura a dandariyar ƙasa ka riƙa ganin wani bai kai ka ba a cikin mummune, ai kai da kake kaza, ku da kuke kan abu kaza, kuke kan kaza. A'a, hatta tu gayyaba fil kabari, sai ka mutu an kai ka kabarinka, kuma a kabarin ma sai sanda aka tambaye ka ka ba da amsar da ake nema, aka liƙe maka likafaninka, aka rubuta, za a ce ina abin rubutu, ka ce a ce likafaninka, ina tawada a ce miyanka, ina alƙalami a ce har hannunka. To rubuta abin da kai, sai ka rubuta, mala'ikan ya ɗauka ya ninke ya rataya maka a wuyanka, shikenan. To a nan zaka gane kai waye. Shine hatta tuga yawa fil kabari fa inna khitamal amri anka mugayyaba. Ƙarshen lamarin baka sani ba mala. Da yawa wasu kuna tare da su ashe shi wuta zai ƙone, konewa zai kurmus, gawa ma ba za a gani ba. Wani a ruwa zai mutu, wani akan hanya hadari za a, kowa bai sani ba. Wala tadri nafsun bi ayi ardin tamutu, bai sani ba. To kuma a wani halin zaka mutu? Sai annabi ya tsoratar ya ce hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u, kat ya rage ka mutu, ashe an rubuta, bai sani ba, kat za ka mutu, sai a cire, sai ya zama addinin musuluncin ya baka. Shi yasa sufaye suke cewa to kai taka tsantsan sai ka haɗu da Allah lafiya. Yasa sufaye mu gode wa Allah, mu da muke kan gwadaban irin waɗannan bayan Allah, ba sa jin kansu bare su ga kansu, bare su dinga aibata wani a cikin abin da suke aikatawa. A'a, su ma fatan su Allah ya karɓa kuma su mutu akan imani da yadda su da Allah, shine sufanci. Manzo Allah ya ce to azaba ce a duniya da kunyata ga waɗanda suke aikata wannan gululin. Shi kuma malamai da yawa suka ba da ma'ana akan wannan cin wutar, ba wai sai an je an jefa mutum a wuta ba, a'a, ai annabi sallama ya faɗa a haƙƙin wanda suke cin dukiya ba daga haƙƙi ba, inna ma yakuluna me fi butunihim naran, sai ce wasa yaslauna sa'ira. In sun ci wutar ba jahannama za a sa su ba, wutar sa'iru ce ma. Ƙarshen abin da za su haɗu shi ita ce wutar sa'iru. Shi yasa da annabi sallama ya ce narun, haƙiƙa wutar annabi yake nufi. Wanda ya ɗauki abin da ba a raba an bashi ba, ba a zo ga rabo ba, ya fara ɗiba na mutane ya dintsa yawa wura, to ya ga makomarsa, shine gululin. Ina fata an gani. Saboda haka a kiyaya, mutum ya kiyayi cin abin da ba haƙƙinsa ba ko ba a raba an bashi ba, ya kiyaya, ya kiyaya. In an zo abu na jama'a ne to ba shi a raba, kowa gwargwadon matsayinsa a bashi, amma ka kamfata kafin a raba, to ka kiyaye haɗuwarka da Allah. Manzo Allah ya ce wannan abin da ka ɗauka wuta ce kuma kunyatar ka ce. Har yanzu ta sabon ai gaba ɗaya kunyatar gashi har yanzu ana jin ta, kuma za a kunyata, babbar kunyata kuma a lahira. Allah ya kare mu. Ya sa mutum ya kiyaya cin abin da ba nasa ba. Hakika wannan hadisin zahirinsa yana nuna mana haramcin yin gululi da ijma'in malamai. Haramcin yin gululi da ijma'in malaman musulunci. Ba daidai ba ne abin jama'a ka fara dintsa ka ɓoye kafin a zo a yi rabansa. Ka kiyaye. Rawahu Ahmad.
رواه أحمد.
Imam Ahmad da Nasa'i suka fitar da wannan hadisin.
وصححه ابن حبان.
Ibn Hibban ya ce wannan hadisi ne fa ingatacce, wannan hadisi ne ingatacce. Yasa babu shakka wannan hadisin ya nuna mana cewa ha'inci haramun ne. Duk wani abu da zai ba da nau'in ha'inci to wannan abin haramun ne kuma abin kyamata ne a cikin addinin musulunci. Yasa gululi ha'inci ne. Mafi yawa ana sakinsa ne akan kalmar ganima ta yaƙi aka fi sakinsa, amma duk abin da ya shafi irin wannan abin da za ka ha'inci al'umma a cikinsa to wannan zalunci ne. An baka kwangila ka zo ka yi wa mutane kwangila ka yi musu kwalbati, buhu 20 ne ko tan guda kenan ko za a sa na siminti, sai ka sa tan 15 ko ka sa tan 18, ka tabbata ka zalunce su. A estimate ɗin da aka baka buhu 20 aka ce, domin shi ne injiniyan ya tabbatar zai shekara 10 bai lalace ba. Amma idan ka zo ka sa buhu 18, ƙarshen ta zai yi shekara 7 maimakon ya shekara 8.
Wannan gululi ne. Saboda kaga duk wannan kwangilolin da ake, ya kake gani? An yi kwangila da ake tunanin shekarar 20 ko 10, bai ma gama mulkin ba don lalacewa gurin ya lalace. Ya ɓata mutane lokaci a wajen yin aikin, ya hana mutane shiga, ya hana mutane fita, an tokare mutane, amma bai gama mulkinsa ba na zango ɗaya, shekara 4, kuma gurin ya lalace. Ina lalace wadda tafi maka wannan a rayuwarka? To gululi ne, an cika abin da ba shi kamata a cika ba, an rage abin da ba shi kamata a rage ba, an yi abubuwa na son zuciya dan ka samu wani abu na biyan buƙata kur da za ka ci ka sa ka hau ko ka danne ka tare, shikenan. Wal iyazu billahi. To mutum ya kiyaye dai abin da ake kira gululi, Allah ya kare mu.
وعن عوف بن مالك رضي الله عنه.
An karɓo daga Auf ibn Malik, Allah ya kare da gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بالسلب للقاتل.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da ɗauke kayan faɗa na duk mutumin da ka kashe shi a gurin yaƙi. Shine manzo Allah ya yi hukunci da wanda aka fita yaƙi da su, to duk wanda ka kashe a gurin yaƙin, to duk abin da yake tare da shi an ban maka, dokinsa, kayan dokin, kayan faɗansa, da duk abin da ya fito da shi, in kai ka kashe shi to ka mallaki wannan kaya nasa. Wannan shi ake cewa wato salbi, mutum an tuɓe duk abin da ya mallaka nasa, an dawo ma da shi jikinka idan ka kashe shi. Wannan ku ana yin sa ne don tahrid, kwaɗaitarwa, ziga mutane akan abu ta ayyakin, cewa ka yi ƙoƙari ka kashe wanda kake faɗa da shi domin ka mallaki abin da yake tare da shi. An fahimta? Manzo sallama ya yi hukunci da wannan. Shi yasa sai malaman musulunci suka ce kenan an fita yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, duk wanda musulmi ya kashe yana da wannan kayan? Sai aka ce a'a, sai an jira umarnin jagoran yaƙi. Wannan dama ce ta kwamanda, shi kaɗai yake, shine amfanin shugabanci a musulunci. In an ce wane shugaba ne, to koya kuke kawai ku karɓi umarni daga wajensa, in dai ba ya tura ku abin da zai haram, zai kawo halakar ku ga barin tafarkin Allah ba. Ko da fa fasiki ne shugaban aka naɗa muku shi, wajibi ku masa biyayya, wajibi ne ku masa biyayya, kuma dole ya ba da instruction a ɗauka, ko da fasiki ne. Sai dai in ya zo da abin da ya saba ma Allah, to a nan ma ba cewa ya haramta kai masa bore, kai fito na fito da shi, dan haramun ne mutum ya fito na fito ga shugaba. Sai dai a yi hanyoyi da musulunci ya tsara ta yadda za a iya canja shi, ko a sauke shi, ko a bashi shawarwari, ko a je a gaya masa gaskiya. Shi yasa manzo sallama yake faɗa, yana daga wanda Allah yake alfahari da su kalimata haƙƙin inda sultanin ja'ir. A samu mutum na ƙwarai wanda baya kwaɗayin abin hannun mai mulkin, kuma baya tsoron azabar da mai mulkin zai masa, ya gaya masa gaskiya tsakaninsa da Allah. To wannan mutum yana da alfarma a gurin Allah, wanda kuma irin su kaɗan ne. Galibi wanda yake zuwa wajen masu mulkin buƙatarsa ce take kai shi gaban mai mulki. To manzo Allah ya yi hukunci da wanda ya kashe wani a gurin yaƙi, to ya ɗebi kayan faɗan wannan mutumin. Amma wannan ba general rule ba ne ba, ba koyaushe ba ne. Ana neman kwamandan yaƙi ya ba da wannan umarnin. Sai in kwamanda na yaƙi ya ce to ga yadda abin yake, ya ba da tsari, to an karɓi wannan tsarin shi kenan. To Allah an fahimta? Da haka ba a ko ina ba ne wannan umarnin yake tabbata, sai abin da kwamanda ya ga shine maslaha, yau sai zartar. Wannan shine tsarin mazhabin mu ta Imam Malik.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawuda, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya fitar da wannan hadisin.
وأصله عند مسلم.
Amma asalin hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Asalin hadisin yana cikin Sahihu Muslim.
نعم. وعن عبد الرحمن بن عوف.
Haka nan an karɓo hadisi daga Abdurrahman dan Aufin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
في قصة قتل أبي جهل.
Ya zo a cikin ƙissar kashe Abu Jahal.
نعم.
قال
Annabi sallallahu alaihi wasallama ko mai ruwaya Auf ibn Malik, Abdurrahman dan Auf yake cewa
فابتدراه بسيفيهما حتى قتلاه.
Da waɗannan sahabbai guda biyu suka yi kan Abu Jahil, suka yi kansa da ƙarfin tsiya yadda za su je su tumɓuke shi su kashe shi bisa ma da takubbansu guda biyu, hatta qatalahu, har sai da suka ga sun kashe shi. Kaga su biyu kenan, kaga su biyu kenan suka yi wannan aikin, su biyu suka yi kansa kuma su biyun suka kashe shi.
ثم انصرفا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبراه.
Su biyun da suka yi kansa da takobi sai suka koma wajen manzan Allah, suka ba manzan Allah labari, ya Rasulullahi fa mun ga Abu Jahil yana cikin wani matsayi a wajen yaƙin nan, kuma gashi Allah ya ba mu sa'a mun yi kansa da takobi mun kai masa sara mu biyu.
فقال
Sai annabi ya ce da su,
أيكما قتله؟
waye a cikin ku ya kashe shi? Waye a cikin ku ya kashe shi?
هل مسحتما سيفكما؟
Duk takubban ku guda biyu ta taba shi? Kaga in takubba biyu ta taba shi ya zama da me? Ku biyu ne ko kashe shi. Ta yi kai a wuya ka sare shi, ta yi kuma a kafa ɗayan ya sare shi, amma kisan waye ya kai shi lahira? Kaga ba sani ba. To in dai ku biyu ku haɗu, to sai zama ku biyun kuke da falala wajen kashe shi.
قال لا.
Sai suka ce a ya Rasulullahi ba za mu iya faɗa ba.
قال فنظر فيهما.
Sai annabi ya ce, Sai manzo Allah ko mai ruwaya Abdurrahman dan Auf sai ce, sai manzo Allah ya kalle su sai ya ce,
فقال كلاكما قتلته.
sai annabi ya ce, Qatalahu, ku biyun kuka kashe shi, ku biyun daidai kuka kashe shi, kila kuma qataltuma, ku biyun nan ku ne kuka kashe shi.
نعم. فقضى صلى الله
Ko kuma kila kuma ɗaya a cikin ku shi ya kashe shi. Faqada sallallahu alaihi wasallama bi salabihi li Mu'az bin Amr bin Jamuhin. Manzo Allah ce to kai Amr bin Jamuhin sai ka ɗauki kayansa. Kaga wannan umarni ne, maslaha ce ta jagoran yaƙi, ya ga cewa to mutum biyu suna da awa sun yi kisa, amma dan araba rigimar wani kai ɗebi kayan yaƙin, kai kuma zo in baka wani abu kaza a maimakon wannan. Shine shugaba. In an zo da fitina gunka, kar ka bari ta bar gurinka sai ka kashe ta, in yadda za ka yi. Kaga ai dama suka samu ta cewa waye zai karɓi me takubban nasa a ciki, waye zai karɓi kayan Abu Jahil, wanda manzo Allah ya ce wanda duk aka kashe kai kan mallaki kayansa. To su biyu suka kai sara suka same shi, to a cikin kuwa ya kashe shi? Dan Allah wa zai iya fara? Wa ya san saransa ne ya kashe shi? Wa ya sani? Suka yi shiru. Ko annabi zai ce to shikenan, tunda haka ne kai Amr bin Jamuhin ɗauki kayan nasa je ka an ban maka, kai kuma zo a baka wani abu. Shikenan, shine shugaba. Ko abin da muke rasawa kenan yanzu, jagora wanda zai iya kashe fitina in ta zo, wanda in an kawo matsala gabansa kowa ake sai ya kashe ta. To al'ummar mu fa ta rasa wannan matsayin, gaskiyar magana. Gaskiyar magana muna da koma baya akan wannan, kuma ba karaman ci baya ba ne a tsarin rayuwa ta musulunci da rayuwa ta addini. Muttafaqun alaihi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin. Kaga manzo Allah bai ce mutum biyun nan ne duk su biyu suka kashe shi ba, lallai ɗayan ku ya kashe shi, a cikin ku akwai saran wanda ya kashe shi. To amma ba zai araba muku kayan ba, kai wani ɗauki, kai kuma wani kai haƙuri, ba za a baka abu kaza. Wannan yana daga sifa ta shugaba. Eh, Allah ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am, bismillah. Za ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Ya littafin risala.
والخطبة فيها واجبة قبل الصلاة.
To muna cikin babu salatil jumu'ati, babi da yake bayani akan sallar juma'a ko?
An yi cikin babin sallar Juma'a, an yi bayani akan yadda ake tsaida sallar Juma'a, farillanta, da yadda liman yake hawa kan mumbari, da yadda ake yin kiran sallah, da yadda aka haramta yin ciniki a lokacin sallar Juma'a, da kuma yadda aka wajabta tafiya zuwa masallacin Juma'a, da kuma cewa kiran sallah na biyu zamanin Sayyidina Usmanu ne aka fito da shi saboda yawan al'umma. Sannan an faɗa Juma'a tana wajabta ga mutanen gari waɗanda suka isa su zama alƙarya, gari da ya isa ya zama alƙarya, wanda a garin akwai manoma, akwai makiyaya, akwai masussuka, akwai majema, akwai maƙera, akwai duk wata sana'a da ba za ta yi rayuwa ta yi sai da ita ba, in akwai ta a garin to ya halatta a tsaye da sallar Juma'a a garin. Amma idan garin akwai wata sana'a da mutan garin ba su da ita, ba za su iya tsayawa kansu da ita ba, to baya halatta a yi Juma'a a garin. Wannan shine tsarin fikihu. Sai garin da ya zamanto ta taqarra bihimul qaryatu, alƙarya za ta iya wadatuwa da su, akwai manika, akwai masassaka, akwai majima, akwai masu ƙira, akwai wata buƙata da mutane suke buƙata akwai ta, to sannan ne ya halatta a yi Juma'a a wannan garin. Ina ba ta an gane. To za a ci gaba da bayani akan ita kuma huɗuba. Sai ce wal khutbatu, kaga ita huɗuba a sallar Juma'a wajibatun, wajiba ce. Huɗuba a sallar Juma'a wajiba ce. Idan mutane suka yi sallar Juma'a ba tare da an yi huɗuba ba, to sallar Juma'an nan ta ɓaci, kuma wajibi sai an sake wannan sallar tare da yin huɗuba, ko da kuwa lokacin zai fita, dole sai sun sake wannan sallar kuma sai an mata huɗuba. Sannan ita huɗubar ta zamanto wa bi kalamin fasihin, ya zamanto an yi ta da zance wara-wara yadda za a gane. An gane kuma wa kalamun musja'in, an yi ta da saja'i. Da saja'i, ma'anar saja'i shine abinda wani nau'i ne na ilimin balaga wanda yana daga cikin ilmul badi, ilimi na ƙarshe. Akwai ilmul bayan, akwai ilmul ma'ani, sannan akwai ilmul badi. To ilmul badi saja'i yana cikinsa. Me ma'anar saja'i? Farkon a ƙarshen wannan kalmar ya zamo shine a ƙarshen wannan kalmar, ko yayi muɗabaka da ƙarshen da yake a wannan kalmar, shi ma irinsa ne a cikin wannan kalmar. Ina ba ta an gane, kamar irin yadda ake faɗa alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa. Misali, kaga wannan duk ya ƙare da me? Alif. Alifin kuma alifin maqsur ya ƙare da wannan alifin. To irin wannan misali, an fahimta? To wannan saja'i kenan. Ko kuma irin abin da yake zuwa a cikin ƙarshen surori, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma halaq.